Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Cikin sharaɗin kawo ƙarshen yaƙi da Iran ta miƙa mata. Ismail Baghaei ya ce Iran na duba martanin na Amurka, ya kuma ƙara da cewa shirin ba shi da dangantaka da batun makamin nukiliya. Tun da farko dakarun juyin juya hali sun ce Amurka ba ta da zaɓin da ya wuce amincewa da buƙatar Iran. Rahotanni sun ce daga cikin buƙatun na Iran akwai neman Amurka ta buɗe hanyoyin da ta rufe, sannan a mayarwa da ƙasar ta Iran kaddarorinta. Yayin da ƙasashen biyu suka rufe mashigin Hormuz, wasu ƙananan jirage sun kai wa wani jirgin dako hari yayin da yake wucewa ta arewaci. Dan uwan mai rajin kare haƙƙin 'yan adam a Iran, Narges Mohammadi, ya zargi gwamnati da barin fursunoni su mutu a gidan kurkuku. Hamid Reza ya shaidawa BBC yadda ake kashe waɗanda ba wanda ya san su, yayin da ake barin fitattu su yi jinya har su mutu. A ranar Lahadi Iran ta rataye wani mutum da ta ce an same shi da hannu a wani kisan kai yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati shekaru 4 da suka gabata. 'Yar fafutukar na kwance a asibitin gidan kurkuku sakamakon ciwon zuciya. Mr. Reza ya ce gwamnati ta hana ta samun kulawar da take buƙata. Akalla mutane uku sun mutu yayin da wani mutum guda ke cikin mawuyacin hali, biyo bayan barkewar cutar sarkewar numfashi cikin wani jirgin ruwa a tekun Atlantika. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce gwaji ya tabbatar ɗaya daga ciki ya kamu da cutar hanta virus. Akwai kuma wasu mutane biyar da ake zargin sun kamu. Beraye ne suke baza cutar wadda ke haifar da zubar jini da kuma sarkewar numfashi mai tsanani. Ana tunanin jirgin ruwan ɗauke da wato na ɗauke da fasinjoji kusan 170 kuma ya taso ne daga Argentina. Kasancewa jirgin na kusa da gabar kogin Afirka ta Kudu, an kai majinyata daga cikin fasinjojin birnin Johannesburg domin su samu kulawa. Kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Bamako, babban birnin ƙasar Mali, sun ce an sace wani lauya mai sukar gwamnatin sojin ƙasar. Wani dan uwansa da lamarin ya faru a gabansa ya ce wasu mutane rufe da fuska ne suka ɗauke Muntaka Tal, kuma tuni an shigar da korafi. A baya-bayan nan wani na hannun daman sojan da suka karɓe mulki a shekara ta 2020 ya kare sojin da ake zargi da hargitsa gwamnati. An sace lauyan yayin da sojin Mali ke ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro biyo bayan harin da 'yan awaren Tuareg masu alaƙa da Alka'ida suka ƙaddamar. Mahukunta a Kenya sun ce akalla mutane 18 sun rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa. Zabtarewar ƙasa ta lalata hanyoyi yayin da iyalai suka rasa mahallansu a yankin. Jami'an agaji na aikin ceto domin gano waɗanda suka yi ɓatan dabo. Jami'ai a Kenya sun ce ana sa rai da ƙarin ambaliyar ruwa a kudu maso gabashin ƙasar da kuma wato da ke kusa da tekun India. To ƙarshen labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Ahmed Kabo Idris da amsoshin takardunku.
Wani Ibrahim London jihar Adamawa da ya buƙaci ƙarin bayani akan yadda ake ganowa akwai man fetur a waje. Na kuma miƙa tambayar ga Farfesa Ahmad Adamu, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas daga Jami'ar Philomath da ke Abuja.
Alamar da ake gane cewa akwai yiwuwan ma'adanan man fetur da iskan gas a wuri, akwai wasu abubuwa da ake fara dubawa wato a ƙasa kenan kafin a yi tono ko a yi wasu bincike. Abubuwan da ake fara dubawa shine a ga ko akwai naso, sannan kuma za a iya ganin shuke-shuke da ke wurin suna mutuwa, ko kuma idan akwai duwatsu a ga suna farfashewa haka, ko kuma in akwai ruwa a ga wasu ƙwallaye kamar bubbles haka suna fitowa a kan ruwan, ko kuma a ringa jin wani wari kamar ƙwai ya ruɓe haka. Wannan duk alamu ne za a iya zargin cewa tana iya akwai wani ma'adani a wurin, musamman a ce wanda ake ce ma hydrocarbons irin su shi mai da kuma iskan gas. Sannan tana iya wani wuri mai kama da irin waɗannan yanayin wurin an taɓa samun mai a wurin, ko kuma makwabta daga wurin sun taɓa samun mai a wurin, ko kuma akwai wani bayani, ma'ana wata data da take nuna cewa dama akwai alama a wurin. So idan aka ga wannan alamomi na sama, sannan sai a ɗauko masana albarkatun ƙasa wanda suna da dabaru da suke amfani su ga mene ma'adanin da ke cikin ƙasa, wato wanda ake cewa geologist, da su ne za su zo su yi nasu binciken. Akwai su kyamarori da suke amfani da shi da bincike da suke yi wanda a turanci ake ce ma seismic survey, wato wani bincike ne ake yi wanda za a iya gano Ainihin wani irin ma'adani ne a ƙasa, shin mai ne a wurin, shin ɗanyen man fetur ne a wurin, ko iskan gas ne a wurin, ko ma a ce coal ne, kuma wani irin adadi ne ake sa ran akwai a wurin. So idan suka yi wannan nazarin, wanda kuma nazarin yana ɗaukan kuɗi sosai, yana ɗaukan lokuta masu yawa, so kaga mun samu alamu biyu kenan, ga wanda ake gani da ido, ga wanda kuma masana suka yi bincike suka gano.
To idan an bi waɗannan matakan guda biyu, zai yiwu a duba kuma a ga cewa ba a samu man ba?
Eh, an sha yi, saboda ai kaman wani risk ne ake ɗauka, wanda za ka ɗauka tana iya yiwuwa ka samu, tana iya kuma ba za ka samu ba. Amma kuma idan ka samu, za ka samu babbar riba, amma kuma in ka rasa, za ka samu babbar faɗuwa.
To ta yaya ake samun man?
Shi man fetur ɗin ba wai wani abu ne za ka ringa hahaɗawa ba ko kuma ka ringa shuka wasu abubuwa don mai ya fito a ƙasanka. Shi wato mai yana faruwa ne bayan shekaru masu yawa da wasu halittu da wasu tsirrai suke yi bayan sun mutu sun dagargaje a cikin ƙasa. Idan zafin ƙasa da pressure na ƙasa yayi yawa, kuma bayan shekaru wurin miliyoyi masu yawa suka daɗe a ƙasan, su ne suke komawa mai. Yanzu misali kamar a cikin teku akwai wasu tsirrai da suke fitowa, wato plants, da wasu kuma animals, wasu 'yan ƙananan ƙananan halittu da suke cikin ruwa. Idan suka mutu sai su yi ƙasa, su yi ƙasa, sai su narke a ciki, sai su dagargaje, sai su dunƙule wuri ɗaya. Wannan zafin da ke ƙasa da wannan pressure da ake danna su ƙasa sai su zo su haɗu, sai su zama wannan kaman abin da ake ce ma shi reservoir na mai. To su ne suke taruwa da yawa sai su zama yawan adadin man fetur.
To bayan an gano shi, wasu matakai ake bi har a ce an fara amfana daga shi ana ɗiba?
Matakai ne guda uku a can sama. Akwai shi bincike wanda ake ce mai exploration kenan, nemowa. Idan aka nemo aka tabbatar da yaƙini, ma'ana tabbacin ya kai kashi 90%, sai a zo a gina wurin. Yanzu misali kamar filin ƙwallon nan, a ce akwai man fetur a wurin. To ya za a yi? Sai a fara gina rijiyoyi na man fetur. Duk wannan gine-ginen da za a yi, za a yi tono rijiya, za a soka wasu pipe pipe a cikin ƙasa wanda su ringa zuƙo shi man fetur ɗin. Idan kuma pipe ɗin suka je suka fasa wannan reservoir, man zai bulbulo da ƙarfin tsiya saboda dama ya daɗe a ƙunshe cikin ƙarfi. To wannan bulbulon zai daɗe, zai kai shekara 2 ko shekara 3 yana wannan, ya danganta da girman ma'adanan da ke wurin. Sannan kuma sai ya fara komawa ya kwanta. Idan ya kwanta kuma sai an ƙara tsokano shi, an tura mishi wasu abubuwa irin su iskan gas da chemical, a ƙara fitowa da shi. Za a yi musu pipe guda ɗaya da kowace rijiya pipe ɗinta idan ya fito zai shiga cikin wannan main pipe ɗin. Shine wanda ake ce ma gathering pipe.
Wato babbar guda ɗaya kenan da za ta tattara komai.
Babbar guda ɗaya shine wanda ake ce ma gathering pipe. Shi kuma shine zai tafi ya kai ta iyakan inda za a ɗora ta, ko dai a babban tanka da za a kai ta wata ƙasa, ko kuma babban pipe ɗin da zai kai ta matata.
Farfesa Ahmad Adamu kenan, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas daga Jami'ar Philomath da ke Abuja. To daga batun man fetur sai batun alaƙar Najeriya da Nijar da yadda sunayensu suka samo asali da makamanceceniyar da suke da juna, kamar yadda Usman Maidala daga Jamhuriyar Nijar ya buƙata. Abokin aiki Abdu Halilu ya gabatar da tambayar ga Farfesa Ado Muhammad na tsangayar tarihi a Jami'ar Abdulmuminu Jofo da ke birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar.
Nijar da Najeriya sunansu guda ne. Ya samo isili daga kogin nan mai tasowa daga Gine, ya ratsa Mali, ya ratsa Nijar, ya ratsa Najeriya, ya bi ta gadar Jaba, sai ya tai can cikin Niger State da River, ya watsar da ruwan cikin tekun Atlantika. Cikin shekara ta 1914, jami'in Turawan mallaka Lord Lugard shine ya haɗa mallakan Najeriya ta kudu da mallakan Najeriya ta arewa, ya maida ta Najeriya mallakar Ingila. Su kuma sojojin Faransa wanda suke mallakar Nijar suka haɗa ta, suka sa mata suna mallakar sojan Faransa ta Nijar, suka ba ta sunan Nijar daga shekara ta 1920. Sunan Nijar ya samo isili daga kogin nan wanda na zance ɗazu. Shi kuma kogin sunaye da yawa ke gare. Can wajen Gine ana kiran shi Joliba. Nan wajen Mali ana kiran shi, da wani yanki na Nijar ana kiran shi kogin Isa.
Kuma wani yanki na Nijar ana kiran shi kogin Nijar, har cikin Najeriya ma ana kiran shi kogin Nijar. Amma wani yanki na Najeriya kogin Kwara ake kiran shi. Shi ne yake gamewa da wani kogin a gadar Jaba, ratsa har ya tai inda za a zub da ruwan shi can cikin teku wanda ya kwaso tun daga Gine ya ratso ƙasashen da na ambata ɗazu. Kalmar ta Nijar ta samo isili ne daga kalmar Buzanci wadda take ambata wannan kogin da suna Nigirar, wanda mutane ba su iya faɗan shi ba sosai sai abin ya zama Nijar wurin hidi. Ya zama Nijar. Masu bincike na tsammanin daga kalmar Buzanci ne aka samu kalmar Nijar.
Tun kafin wa'annan ƙasashe Najeriya da Nijar su ɗauki wa'annan sunaye da Turawan mulkin mallaka suka raɗa masu, a dauri wane suna ake kiran waɗannan yankuna da shi?
Ana kiransu ƙasashen Sudaniya ta tsakiya. Nijar da Najeriya suna cikin ƙasashen Sudaniya ta tsakiya.
Najeriya ta yanzu?
Akwai dangantaka ta kud da kud tsakanin dukkan al'umman Nijar da dukkan al'umman Najeriya.
Farfesa Ado Muhammad kenan na tsangayar tarihi a Jami'ar Abdulmuminu Jofo da ke birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Bari kuma mu je ga tambayar mu ta ƙarshe da ta fito daga Babangida Abubakar daga Maraɗi a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya buƙaci mu tambayar masa masana me yasa ake ganin ruwa na fitowa a cikin kunnuwan yara ƙanana. Abokiyar aiki Zulaiha Abubakar ta gabatar da ita ga Dr. Hadiza Ashiru Usman, ƙwararriyar likitar yara a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
To yawanci yara, musamman jarirai da kuma waɗanda ba su yi girma ba, akan ga ruwa yana fitowa ta cikin kunnensu, kuma akwai dalilai da yawa da hakan za ta iya faruwa. Amma babban dalili shine a lokacin da ake ba jariri nono, aka kwantar da shi flat akan cinyar mama yana shan nono, idan ruwan nono ya tafi zuwa maƙogwaro zai iya gangarawa ya wuce shiga kunne ko dama ko hagu, saboda da hanyar maƙogwaro da hanyar kunne a lokacin suna kurkusa da kurkusa, so abin da yake wucewa ana haɗiya zai iya wucewa ya shiga cikin kunne. So yawanci za a ga gare-gare ruwa yana fitowa ta kunne kamar ruwan nono haka. To wannan yawanci ruwan nono ne da yaro yake sha ya karkace bi ta cikin hanyar kunne ya fito ta kunne. Yawwa, amma idan yaro yana fito da ruwa ta kunne wanda ya kama da ruwan ɗiwa, kuma sannan yana zuwa tare da zazzaɓi mai zafi, kuma aka taɓa gefen kunnen yana yin kuka, to wannan ya nuna cewa ƙwayoyin cuta ne suka shiga suka kawo wannan matsalar. To sai an garzaya da shi an kai shi asibiti don a duba shi. Amma dai kowanne ma daga ciki, daga an ga dai ruwa ta kunnen yaro, ya kamata a garzaya a kai shi asibiti don a tantance wanne ne daga ciki.
To dakta, waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin kaucewa hakan?